Saboda masana sun ce duk wani abin da kaga ya gyaru, ya yi kyau, ana san barka a al'umma, shugabanci ne ya yi kyau. Wato result ɗin shugabanci mai kyau shine za ka sa al'amura sun kyau a al'umma. Ko masana suka ce duk wani abin da kaga ya lalace a al'umma, ana Allah wadarai da shi, to shugabanci ne ya lalace. Shi ma wannan result ɗin shugabanci gwarabu ne mara kyau ya kawo kaga al'amura sun lalace. Shi yasa kullum muna focus da akan shugabanci. Daga cikin abin da Allah wato ya jarabce mu da shi a arewa shine wato shugabanci wanda ba na ƙwarai ba. Wannan shine gaskiyar al'amari. Shugabanninmu, duk matsalolin nan da suke faruwa da mu a arewa, wallahi da a ce muna da shugabannin da za su yi haɗa kai, wallahi tallahi da da yawa daga cikinsu wallahi ba ma cikinsu. Ka gane abin da ke nufi ko? Yanzu za ka ji an ce gwamnonin arewa su 19 suna yawan haɗuwa a Kaduna lokaci-lokaci, suna yin taro, su dukan suna taro, har suna da shugabanci, akwai shugabansu, akwai wayan nasu. To nakan yi tunani ni a zuciyata in ce, to wai in sun taru me suke tattaunawa ne? Saboda dai matsalolin al'ummar nan nasu ga nan suna da ci gaba suke. To zama ake kawai a sha shayi, a ci biskit kawai, a tashi a buga jiniya a gaba. Saboda yanzu ka kaddara, malam, a ce gwamnonin na arewa gaba ɗaya za su zauna su ce, to a yau mun sa kanmu akan al'amarin talaucin nan da ya addaba al'umma, ya za mu sassauta musu? Su tsaya su yi tunani, a samu masana ci a to in ka ce talauci wani irin nau'i ne da kaza kaza kaza, mai gwamnati za ta iya yi? A'a, muna da matsala ta mabarata, mu samu masana su feɗe mana abin nan, menene ke kawo al'amuran nan ne arewa. Za a samu masana kamar yadda kai bayani, waɗanda sun san ce a to mabaratan nan fa sun kasu kashi biyu: akwai waɗanda suke 'yan makarantun tsangaya ne, akwai wanda kuma suke tattalin arziki matsi ne kawo su, ba duka abin nan ɗinsu ba. To sai a ce to amma su waɗanda suke almajirai na makarantun tsangaya, to ga abubuwan da ya kamata a yi a inganta al'amuransu. Su kuma waɗannan sunan mabarata menene ka, to ga abubuwan da za a inganta al'amuransu. Inda za a ce za su zauna haka, kai ko da matsalar nan babba ta rashin tsaron nan, wallahi in kaga an ciwo kanta sai sun haɗa kai gaba ɗaya, tunda suna taruwa. Yanzu idan ka bandit, idan ka kaɗo shi da Kaduna sai ya faɗa Katsina, in ka kaɗo shi da Katsina sai ya faɗa Zamfara, in ka gaba zai faɗa Niger. Yanzu da a ce gaba ɗaya sun haɗu ne sun ɗinke A lokaci.
a lokaci ɗaya.
Yanzu baka ganin gwamnonin ƙasar Yarabawa? Akwai commission commission da ake yi na ci gaban yankuna ko? Mu muna da North West Commission, akwai na kowane yanki akwai. Mu kaga an yi kamar ma ba a yi ba, mu aka fara yi, amma da aka yi na ƙasar Yarabawa South West Commission, ba ga abubuwan da suke ba gaba ɗaya. Zai yanzu dai kaga ƙasar Yarabawa suna da ƙungiya da suke kira Amotekun, wacce ita ce take kula da harkar tsaro a duka jihohin nan. Suna da branches, kuma gwamnoninsu guda shida su ne suka haɗu, kowa yana contributing kuɗi, suka zo tare suke su ga cewa a yankin su sun magance al'amarin ta'addanci. Kuma za ka ji an ce sun kama kaza, sun duk jihar da take ƙasar Yarbawa suna da ofis, suna da rundunoni da suka kafa, tare suke aiki. Yanzu gashi nan sun zo saboda ci gaba, sun samu license, yanzu za su yi abin da hanyar jirgin sama da za ta yi linking dukkan jihohin ƙasar Yarbawa.
Jirgin ƙasa ko jirgin sama?
A jirgin ƙasa, jirgin ƙasa, railway. Daga Ibadan za ka shiga ka je Oshogbo, za ka shiga ka je Lagos, za ka shiga ka je duk wata abin nan, Ado Ekiti, ina duk za ka shiga manyan jihohin su. Yanzu suna son su ɗinke ta saboda mutanen su su iya moving ɗin abubuwan amfanin gonansu da sauƙi, manomansu, jama'a su riƙa zuwa kasuwa da sauƙi, mutane su riƙa moving a tsakaninsu. Kaga shi kanshi wannan ai wani zumunci ne suka kulla tsakaninsu. Ka gane ko?